شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mafi kyawun yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukaki mahalicci. Tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halittan Allah gaba ɗaya, annabinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalansa ba tare da keɓe kowace ko kowanne daga cikinsu ba, hakanan da sahabbansa ba tare da ware ko ɗaya daga ciki ba, da ma duk wanda ya bi su da kyautatawa har zuwa tsayuwar alkiyama. Kafin mu fara karatu yau, ina so ne in yi roƙo ko jawo hankali da miƙa ƙoƙon baran al'umma zuwa ga gwamnatocinmu, tun daga na ƙananan hukumomi, jiha, har zuwa ga gwamnatin tarayya, na cewa don Allah a dubi halin da talaka yake ciki. Mun sani cewa gwamnati dukkan waɗannan matakai suna iyaka iyawansu, suna jajircewa gwargwadon iyawansu wurin ganin cewa sun taimaka wa al'ummansu na tsara lafiyan al'ummansu da kuma taimaka musu. Mun kuma sani cewa suna cike da damuwa bisa ga halin da al'umma ke ciki, amma wannan damuwa ta danganci wasu daga cikin manyan shugabanni ne daga ciki wanda suke jagorori. A haka muke roƙo cewa don Allah a koma a sake a yi reviewing, a koma a sake tilawa ko bitan dokoki da matakan da aka ɗauka. An ɗauki matakan da aka ɗauka na farko ne bisa zaton cewa mu ma lalurar ko kuma ita wannan annoba za ta iya yi mana yadda ta yi a wasu wuraren da ta yi a cikin duniya. Amma zuwa yanzu, daga lokacin da wannan cuta ta ɓulla a duniya ko ta ƙarfafa bayanin ta ya bayyana sosai a duniya watan Janairun wannan shekara har zuwa yanzu da watan Afrilu ke karewa, ya kamata a ce zuwa yanzu mun fahimci cewa al'amarin ya sha bamban tsakaninmu da sauran ƙasashen Turai da kuma ƙasashen da abubuwan su annobar tafi faruwa da su. A Nigeria, ya ku shugabanni, ku sani cewa daidai gwargwado mun yi maku biyayya kuma za mu ci gaba da yi, ba kuma za mu daina ba in Allah ya so ya yarda. Amma duk da haka ya kamata ku duba, ku lura da maslahanmu, ba wai a lura da abubuwan da ke zuwa ko yake dawowa a duniya kaɗai ba. Babu wani canji a zahirin gaskiya na mu'amaloli da aka samu tsakanin mutum da mutum ko tsakanin jinsin jama'a a cikin unguwanni, in ban da waɗanda ake faɗi a cikin labaru da kuma wanda ake tarewa ko kuma a manyan tituna. Amma da a ce lalurar nan ta kai ƙarfin ko kuma a matsayin annoba take ga mutanenmu, to da zuwa yanzu ɓannan da za ta yi ba ɗan ƙanƙani ba ne. Bisa ga dukkan alamu, wannan lalurar, kamar yadda muka faɗa a baya, lalura ce wadda ta shafi ko kuma annoba ce da ta shafi sauran wasu mutane da Allah ya jefe su da ita. Amma mu a matsayin ciwo yake a wurinmu. Saboda haka ina kira ga hukumomi da su taimaka su duba, ko ba komai a lura daga lokacin da cutar ta shigo Najeriya, mutum na farko wadda ake hasashen ko ake zaton ko kuma ake tunanin cutar ta kashe shi, daga lokacin da Allah ya kaddara rasuwansa zuwa yanzu gaba ɗaya mutane ne waɗanda suke ba su kai 40 ba a cikin wata 4. Tun daga ɓullan cutar ma a duniya har zuwa yanzu ba a kai mutum 40 ba waɗanda suka mutu a Najeriya. Da haka mun sani cewa aƙalla mutum 300,000 suna mutuwa a dalilin cutar malaria kaɗai a cikin wannan ƙasa. In aka auna kuma da mutanen da cutar coronavirus ta kashe ma a duniya gaba ɗaya tun daga bullanta a cikin wata 4, mutum 204,000 ne, ko kuma ba su ƙarasa kai haka ba a daidai lokacin da muke wannan jawabi. Amma da haka basu mutanen da suke mutuwa a dalilin malaria kaɗai 300,000 a shekara a Najeriya. Hakanan a cikin wata 4 kacal ana samun mutane masu mutuwa a cikin Najeriya wadda suke a dalilin accident kawai, accident na moto daga titi, wancan moto ta buge shi ko kuma ya accident a hanya, ana samun akalla mutum 160,000 a cikin wata 4. Amma sai ga wannan lalura. Shin shugabanni bai kamata hankalinsu ya karkata zuwa ga irin wannan abubuwa da suka fi kashe mutanenmu Maimakon abubuwan da ba su ne suka fi kasa mutanenmu ba. A cikin dukkan mata guda 100,000 da suka haihu a cikin ƙasar nan, aƙalla guda 630 suna mutuwa wurin haihuwa. Shin wannan bai kamata a ce shi ma mu zauna mu duba, shugabanni su ga cewa su mai da hankalinsu akan irin waɗannan abubuwan da suke mana ɗauke ɗaiɗai, suke kuma ɗiban mutanenmu, suke kantafan mutanenmu ba? Banda mutanen da 'yan fashi da makami ke kashewa, banda mutanen da masu garkuwa da mutane suke kashewa, banda mutanen da zalunci ko yunwa ke kashewa. Tunda mun fahimci haka, to kamata yi a nemi maslaha wadda ta dace da mutanenmu, a nemi wasu matakai domin tsare mutanenmu daga afkawa ko kuma cutar ya zama yana masu illa. Cuta ce da take kama mu kamar yadda mura take kama mu, dama ita ma mura ce. Kowa ya sani murar da muke yi ma bata da magani, kamar yadda aka ce wannan bata da magani. Duk waɗanda aka kama ko kuma aka ce sun kamu da wannan cutar, sau da yawa wasu vitamin C ake basu, wasu a basu paracetamol, ba a basu komai face a keɓe su kawai haka, kuma sai su zo su warke. Ko mura dama mu haka take mana. Saboda haka ya kamata shugabanni, don girman Allah, gaba ɗaya da mu talakawanku mu ji tsoron Allah, kuma ku ji tsoron Allah akan wannan al'amari. Ɗorewan shi a haka ba zai haifar mana ɗa mai ido ba. Kowane lokaci in aka ce shugabanni ba za ku riƙa bibiyan abin da waɗanda kuke sanya su aiki ko suke bibiyan lamuran nan suke yi ba, to za su ci gaba da kawo muku labarai waɗanda suke marasa kyau, marasa inganci. A ci gaba da gallazawa al'umma, jama'a suna kuka, suna kuruwa, suna tsuwa. Kada a kai matakin da yunwa za ta koma tana kashe mutanen da coronavirus ba ta kashe ba a Najeriya. Da ma a ce cutar ta tabbata a matsayin annoba ga mutanenmu, ba wai ga mutanen waje ba, to da shi kenan duk matakin da aka ɗauka kuma ko shekara nawa za mu yi a ɓoye ko shekara nawa za mu yi a tsaye, matuƙar lalura za ta wuce mu fito mu ci gaba da harkokinmu, to wannan ba laifi ba ne. Laifi shine mu fahimci gaskiya kuma mu doge akan abin da muke yi. Laifi shine mu ƙoƙarin faranta wasu rai, kada a ce ana lalura a cikin duniya ko kuma ana ta fama da matsala a duniya, ana fama da annoba, amma mu ba mu ce muna da annoba ba, ko kuma ba mu ɗauki irin matakan da wasu suka ɗauka ba. Abin da nake so shugabanninmu su fahimta shine, na sani cewa suna iyaka iyawansu wurin ganin farantawa waɗannan jagorori na duniya rai, wanda yake su ma yadda suke shugabanni a gare mu, su ma wa'incan mutane haka suke shugabanni a gare su. Kin yi musu biyayya yana iya janyo musu matsala wadda matsalan in su sun samu, mu ma mun samu. Amma ya kamata su sani cewa mu ne matakinsu ko kuma mu ne jama'ansu na farko da ya kamata su duba hakkinmu. Duk abin da za a yi fa sai da rai ake yi. In yunwa ta kashe mutane ko ta illata mutane, to ina mutanen da zaka jagoranta ko kuma ina mutanen da zaka shugabanta? Wa'innan mutane da suke jagorori na duniya ko kuma ake ƙoƙarin a faranta musu rai, ku fa sani babu wani abu da za ku yi wanda zai sa su daga darajar mu ko su ga matsayin mu ko su ga ɗaukakan mu ya ɗaukaka. Ina ce kwanan nan ne ko kuma bayan wani lokaci kalilan kafin wannan lokaci, hukuman tattalin arziki na duniya ko bankunan duniya suka watsar da Najeriya game da abin da ya shafi abin da ake cewa letter of credit. Letter of credit na bankunan Najeriya yanzu ba a girmama shi a bankunan duniya. A da muna wani mataki da ake cewa B+, yanzu suka mai da mu B. Letter of credit shine in kai ɗin nan a matsayinka na ɗan Najeriya ka yi siyayya a ƙasan waje, kafin a kawo maka kayan da ka saya, ga kuɗinka, don gudun kada ya zama ka miƙa kuɗi an kawo maka kayan da ba shi ba ne. To yadda ake yi shine sai ka miƙa kuɗin, sai a kai banki can, mu'amala ne da banki, sai a ajiye kuɗin a banki, kai dai sun fita a hannunka. Lokacin da kaya suka iso, ka tantance cewa kayan da ka aiki ne kuma su ne kake so, to kai tsaye sai ka ba bankin ka umarni cewa su sanar da wancan banki kaya sun iso kuma su ne ake buƙata, saboda kada a cutar da kai. Da irin wannan sai su banki sai su saka ma wancan wanda ya turo maka kaya. Irin wannan ita ake kira letter of credit. A taƙaice kenan, domin mai fahimta ya fahimta da sauri. To yanzu maganan da ake ciki yanzu a Najeriyance, duniya ta daina yarda da irin wannan takardar namu. Alkawari daga gare mu ya zama alkawarin banza. Da wannan takarda ta letter of credit, in dai daga Najeriya ne, gara takardan kosai ko kuma gara takardan biredi wadda ake sakawa a cikin biredi domin a nuna sunan biredin. Saboda haka mu duba maslahan al'ummanmu, mu yi ƙoƙari mu taimaki al'ummanmu.
Ana iya fitowa da wasu matakai waɗanda za su taimaka wurin daƙile ko kare ko kuma magance yaɗuwar malaluran hakan, tare da kyala al'umma su ci gaba da lallabawa, suna murmutsawa, suna ɗan samu, suna ɗan tutturzawa, suna samun abin da za su ci. Talauci ya yawa a cikin al'umma, babu ayyukan yi a cikin al'umma. Gwamnati mun sani maganan gaskiya ba ta da ƙarfin da za ta iya samar da ayyukan yi ita kanta ga jama'a. Kamata ya yi ma mutane ne za su riƙe gwamnati, ba wai gwamnati ta riƙe mutane ta ɓangaren tattalin arziki ba. Amma mun ɗiban ma kanmu wani yaudara tun baya na cewa gwamnati ta samar da ayyuka, ta samar da mutane, ta samar da ciman mutane abinci. To wannan kuskure ne, mu mun sani. To da haka a kyala mutane su shiga cikin ƙasar Allah, su jujjuya a cikin al'amarin Allah. Wala Allah Ubangiji Allah ya yassare musu, wala Allah Ubangiji ya taimake su. Ita gwamnati da sai ta ci gaba daga control inda ta ci gaba ta tsaya, ta ci gaba da dagewa akan ƙoƙarin ganin cewa ta taimaka, tare da la'akari da halin da muke ciki, tare kuma da la'akari da hakikanin yadda al'amarin yake, ba yadda ake faɗa dan a faranta wa wasu ko kuma a faranta wa wani rai ba. Kamar yadda muka faɗa a baya, wannan lalura ta zama wata hanya ta samun kuɗi, ta cin kuɗi a wurin manyan mutane. Mutane da yawa sun azurta akan wannan hanya. Wasu daga cikin jami'ai, kamar yadda labarurruka suke iso mana, waɗanda suke kuma labaran nan suna da ƙanshin gaskiya ko kuma akwai tabbas a kansu, yana nuna cewa wasu mutanen ma ana zuƙi ta malli ne don kada a ce wannan lalura ta tsaya. Ai ta nanatawa, ai ta riritawa, ai ta yawaita cewa gashi an jama'a. Har jama'a sun koma wasu suna kiran wannan lalura da suna corona biro, biro wannan na rubutu, wato wata hanya da za a yi ta rubuce-rubuce, ana fitarwa, ana shigarwa, ana ƙarawa, ana kuma ɗebewa. To Ubangiji subhanahu wata'ala Allah ya ba mu ikon bin gaskiya. Ko ma dai menene, ko da zarge-zarge ne, ya kamata hukuma a matsayin ku na shugabanni ku zauna a sake daunawa a yi reviewing din wannan kes din. Kada mu yaudaru da cewa wane ya ƙara kamuwa. In muka bi ta cewa wane ya ƙara kamuwa, wane ya ƙara kamuwa, to yaushe ne jama'an mu za su fito su ci gaba da neman abinci? Yaushe ne jama'an mu za su ci gaba da rayuwa yadda ya kamata daidai gwargwado, duk da irin kunci da halin da Allah Ubangiji ya kaddara al'umma take ciki a yanzu? Ubangiji Allah ya datar da mu. A jiya Alaramma ya tsaya akan aya ta 65 a cikin wannan sura mai daraja, Suratul Rahman. Yau kuma insha Allahu za mu tashi daga kan aya ta 66. Alaramma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فيهما عينان نضاختان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fihima, a cikin waɗannan aljanna guda biyu da aka ƙara wa bayin Allah masu tsoron Allah. Daman a karatunmu na jiya mun yi bayani cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya siffanta mana aljanna guda biyu na farko da zai banya ba su tsoronsa. Aljanna guda biyu na farko da zai ba waɗanda suka ji tsoron girmansa, suka kiyaye son zuciyarsu, suka yi wa juna wasiya da gaskiya a duniya, suka yi wa juna wasiya da haƙuri. Dama abin da ake nufi da haƙuri shine juriya wurin bin Allah. Shi yasa a cikin suratul Asr can Allah ya ce illal ladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Illal ladhina amanu, ai dan adam gaba ɗaya yana cikin asara in banda waɗanda suka yi imani, suka yi wa juna wasiya da gaskiya. Wane kai kaza, gaskiyan kenan, abin da ya kamata, wa abu kaza babu kyau, wanci ki bar kaza, abu kaza Allah ya hana. Kuma suka jure, suka yi wa juna wasiya da haƙuri, ka jure, ki jure da abin nan da Allah ya ce shi yake so. Duniyan nan ba matabbata ba ce, duniyan nan ba kuma wurin zama ba ne. A hakan kuma suka yi biyayya ga Allah, suka jure, suka yi wannan haƙurin. Su kaɗai ne Allah subhanahu wata'ala irin waɗannan mutane ya ce ba su a cikin asara. Su ne suka ji tsoron Allah da gaibu, su ne suka ji tsoron girman Ubangiji ba tare da sun gan shi ba.
Amma kuma suka yadda da lamarinsa, suka yadda da cewa eh, tabbas shi ne mahalicci, kuma shi ke da daman ya ce a yi ko a bari. Ya kuma ce a yi ɗin sun yi, ya kuma umarci a bari sun bari daidai gwargwadon iyawarsu. A haka Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya ba su aljanna guda biyu masu daraja, masu girma, maɗaukaka. Har ma ya ce hal jaza'ul ihsani illa ihsan. Shin akwai wani abu, menene sakamakon kyautatawa in ko ba kyautatawa ba? To bayan ya ba su wannan kyautatawan, sai kuma ya ɗauko wasu aljanna kuma guda biyu ƙari ya ƙara musu. Ko a duniya a ce kana da gidaje da yawa, aka ce mai gida biyu baya jin tsoron gobara, ko kuma gida biyu maganin gobara. Kana da gida a can garin, kana da gida a can garin, shi ma wadata ne, walwala ne, jin daɗi ne. A ce can zaka je ka ga tsari daban, ka je can tsari ka ga daban. A cikin Alkur'ani akwai inda muka karanta ma cewa in ka bar can kafin ka je ka dawo sai ka ga komai ya canja, kawai ya zama kamar sabo. Saboda haka wanda ke da aljanna guda huɗu ko kullun zai riƙa ganin shi a sabuwan aljanna ne, sun wuce huɗu kenan. Saboda da ka fita ga wani wuri ka je ka dawo, ko ka je wata harkar ka je ka dawo, za ka zo ka tarar da aljannan ka ta canja. Wannan ba kankanin falala ba ne daga Ubangiji mahalicci mai yin yadda ya so. Saboda haka sai Allah ya ƙara wannan aljanna guda biyu ga mutane. To a cikin wannan aljannan su ma akwai wasu daga cikin makamantan irin abubuwan da ke cikin wancan aljanna da aka faɗa. Amma ba mamaki akwai wata hikima da Ubangiji subhanahu wata'ala ke da ita na maimaita abubuwan da ya faɗa waɗanda suke akwai kamanceceniya a ciki can. A cikin wancan ya faɗi cewa akwai kaza, akwai kayan marmari, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. A nan ma ya zo ya maimaita cewa akwai kayan marmari, akwai kaza, akwai, an ce a wancan akwai magudanar ruwa masu gudana. A nan ma sai Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya ce a ina ne dakhtan, akwai idaniyar ruwa ko maɓuɓɓugar ruwa, amma wannan masu kwaranya. Bambancin wannan da wancan, wancan aka ce masu gudana, ba mamaki gudu suke yi, tafiya suke daidai gwargwado, ko suna tafiya ƙasar ƙasar ne. To kuma nan sai aka ce ga su masu gudu, masu gudana. Ko a nan duniya wanda ya taɓa zuwa wurin da ake ce ma waterfalls, wurin da ruwa ke kwaranyowa daga manya-manyan duwatsu da ke cike, suka totsotso, suka nufa kamar sun za su shiga cikin sama, kaga ruwa yana tuntsuro, yana tuntsuro, yana zubowa ƙasa, shi kan shi wani abu ne ɗan autan kallo. To aka ce ga kuma gudanar ruwa, ko kuma ga hanyar ruwa guda biyu masu yawan gudana, masu gudu, suna zubar da ruwansu da gaggawa. Wannan shi ma ba ƙanƙanin alkhairi ba ne, ba ƙanƙanin ɗaukaka ba ne. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala yakan ƙara zazzaɓen irin waɗannan abubuwa ne waɗanda suke na jin daɗi, na morewa, yana faɗa. Ba sai an faɗa an ce maka abinci, sutura, kaza kaza kaza, sai an jero su duka a kowane lokaci ba. A ni'ima a cikin aljanna ta riga ta kai makura. Ni'ima a cikin aljanna an kai ƙarshe. Ni'ima a cikin aljanna shine kan kat mutane da aljannu. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. A cikin ni'imomin Ubangijinku, ya ku dan adam, ya kai aljan, wanne ne daga ciki kuke karyatawa? Ko da a duniya, ‘yan uwa, mu lura da wani abu guda. Ku ga akwai alkhairai da Ubangiji ya yi mana a cikin duniyan nan masu ɗimbin yawa. Iskan da muke shaƙa, wadda bai taɓa samun wadda yake da laluran da aka je asibiti ana siyan gas, oxygen gas ana zubawa ba, kila ba zai fahimci wannan haƙiƙa ne a zahiri ba. Iska ce wadda take ba ta wata kirki ba, iska ce wadda take sai mai ciwo ke amfani da ita, amma a sa mashi domin a tallafi rayuwarsa. Duk inda kai wata ɗaya kana siyan wannan oxygen gas ɗin nan, in ba tarin wadata ne da kai ba sai ka girgiza. To sai ga Ubangiji yana baka iskan nan kyauta kana shaƙa, tatacciya mai kyau, wadda yake ba wani gurɓaci ko kuma damuwa a cikinsa, wadda yake shine in ka shaƙa to zuciyanka da jikinka zai tafi daidai yadda Allah ya tsara shi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya baka ruwan sha. Wannan ruwan sha in ka sha shi ka samu natsuwa. Rayuwa gaba ɗaya ba ta ɗorewa sai da ruwa, amma ruwan ma sai Ubangiji ya kaddara ya baka shi kyauta. Ubangiji ya baka lafiya. Lafiyan nan inda a ce ka rasa wani ɓangare nasa, ka je domin neman tattalowa, domin ba a sayar da lafiya, ka je domin kin alkinta lafiyan nan, to in abin da ka mallaka gaba ɗaya ne za ka iya miƙawa domin ka ganka da lafiya a wasu matsalolin lokacin da suka taso. Amma duka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗauka ya baka kyauta. To din Allah, A cikin irin wannan abubuwan wanne ne kake karyatawa? Kai ko ɗan adam, kai kafi kusa da mu, tunda aljanu ba ma ganin su, amma dai muna tare da su, suna jin abin da ake faɗi. Yanzu dan Allah, menene daga ciki abin karyatawa cikin ni'imomin Ubangijinka? Ya baka dabbobi, ya baka wancan, ya baka kayan marmari, ka sha ka samu lafiya, ka sha ka ji daɗi. Ya baka harshe ka ɗanɗana, harshen kama da ya tashi zai maka wani gata, sai ya maka saman harshen daban, gefen harshen daban, ƙasan harshen daban. Da za ka ɗauki zaƙi ko sukari ka sa a wani gefe na harshen, ba za ka ji ɗanɗanon abin da ka sa ba. Misali, in zaƙi ne ka sa shi, akwai gefe cikin gefuffuka ukun nan, ka jarraba ka gani, akwai gefen ta nan ne kaɗai kake iya jin zaƙi, akwai gefen da ta ɗan ne kaɗai kake iya jin ɗaci, akwai gefen da ta ɗan nan ne kaɗai kake iya jin gishiri a harshenka. Wannan ni'imomi duka Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya maka. Ya ɗauki idanu ya sanya maka, ka kalli kala ko ka kalli wasu launuka, ka iya bambance su launukan nan ko da sun kai 100,000 nawa, ka iya bambance cewa wannan fari ne, wannan baki ne, wannan algashi, wannan kore, wannan jajajaja, wannan ruwan goro, wannan ruwan gashi nan, kai ta faɗi. Duka Ubangiji ya kaddara maka, ya sare maka a cikin idanunka, kana iya bambancewa, kina iya bambancewa. Shin menene abin karyatawa a cikin ni'imomin Ubangiji? Wanda ya maki wannan, wanda ya maka wannan, anya kana da wani jayayya da shi? Kana da wani jayayya in ya baka umarni ka yi ko ka ƙi? Anya wanda ya yi wannan abokin wasan ka ne? Tabbas ba abokin wasan ka ba ne. Kuma ya Ubangiji, a cikin ni'imominka da kai mana babu wadda muke karyatawa daga ciki. Na'am, bismillah, ci gaba.
فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fihi ma fakihatun, a cikin wayannan aljanna karo na biyu ko kuma ɓangare na biyu na aljanna da za a baiwa bayin Allah waɗanda suka ji tsoron Allah, suka girmama matsayin Ubangijinsu, kuma zama ƙarin kyautatawa daga Ubangiji sarkin kyautatawa. Allah subhanahu wata'ala ya ce akwai fihima a cikin wannan aljanna kowace guda biyu da aka ƙara musu, fakihatun, akwai kayan marmari. Ba kayan marmari irin wadda ka sani kawai ba nan, a'a, kayan marmari kowane iri, kowane nau'i, kayan marmari wadda Ubangiji shi kaɗai ya san haƙiƙanin yadda suke. Kayan marmari wasu abubuwa ne waɗanda suke da matuƙar amfani a jikin ɗan adam, ta yadda yake jikin ɗan adam in har yana amfani da kayan marmari, to yana da wahala ya kasance yana yawan fuskanta ko samun matsaloli na cuce-cuce a jikinsa. Kun ga ashe gaba ɗaya an yi wa ɗan adam shirin dawwama a cikin aljanna. Kuma kayan marmari yana daga cikin abin da ke gyara jikin ɗan adam nan da nan, kaga mutum ya yi fumfume mai, kaga mutum ya yi kyau, ya yi haske, ya gyaru, fatarsa tana sheƙi. In baƙi ne ka gan shi fatan nan tana sheƙi irin na jin daɗi. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa mafi yawanci wanda yake talaka za ka ga kayan marmari na daga cikin abin da ke masa tsadarci, musamman tun da mun riga mun watsar da abin da ya kamace mu na noma. To a aljanna ga su nan iyaka ganinka, ga su nan iyaka ƙirganka, ga su nan iyaka saninka, ga su nan iyaka abin da ma baka sani ba. Ba kayan marmari ba kadai, wa nakhlun, akwai dabino a cikin aljanna. Allah ya ware dabinon nan ya ambace shi daban. Wani irin dabino ne? Allah kaɗai ya sani. War rumman, haka nan akwai rumman, shi ma wani irin ɗan itace ne wadda yake mu na duniya mun san yana da 'ya'ya, yana ana tauda shi, akwai wasu 'ya'ya a ciki. To akwai a aljanna rumman, amma yaya yake rumman ɗin aljanna? Allah kaɗai ya bar wa kansa sani. Ubangiji duk yana baka wannan samfoti ne, Allah yana sanar da kai ne, yana faɗa maka abubuwan da za ka iya samu a lokacin da ka yi haƙurin yin biyayya gare shi, ka kuma je ka tarar da shi lafiya. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Daga cikin ni'imomin Ubangijinku, ya kai ɗan adam, ya kai aljan, wanne ne kuke ƙaryatawa daga ciki?
فيهن خيرات حسان.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fihinna, a cikin waɗannan dai aljanna na biyu, guda biyu, ma'ana seti na biyu da za a baiwa bayin Allah waɗanda suka ji tsoron Allah, suka yi gwargwadon iyawarsu duniya, suka kuma gama da duniyar lafiya, suka haɗu da Allah lafiya. Muna fatan Allah ya sanya mu a cikinsu. Ya ce a ciki akwai mata da za a ba su khairatun, masu kyawawan hali, masu kyawawan ɗabi'a. Saboda in Ubangiji subhanahu wata'ala ko a duniya yana nufin ka da rahama, Ubangiji ya nufin tausaya maka, to ya azurta ka da mace ta ƙwarai. Duk wanda Allah ya azurta shi da mata na ƙwarai, to ya samu rabin kwanciyar hankali gaba ɗaya, ya samu rabin addininsa gaba ɗaya, sai ya ji tsoron Allah da sauran rabin. Mace ta ƙwarai ita ce za ta iya ƙarfafa maka gwiwa. Mace ta ƙwarai ita ce za ta tallafa maka. Ita mace ta ƙwarai duk abin da ka bata to sai ta ninka maka shi dan alkhairin da ke tattare da ita. Mace ta ƙwarai ita ce za ka je ka samu ɗan abu kaɗan gwargwado ka kawo mata na abinci, ɗanyen abinci, ta sarrafa maka shi, ta baka shi a dafe. Mace ta ƙwarai ita ce za ka zo ka sanya ruwan jikinka a jikinta, ta mayar maka da shi ɗa. Mace ta ƙwarai ita ce za ka ba ta ɗa, ta zauna ta kashe lokacinta da rayuwanta gaba ɗaya wurin tarbiyyarsa. Mace ta ƙwarai ita ce za ka ajiye ta a gida, ta kula da gidan, ya zama gidan ya zama sunan gida, ba kango ba, ba kuma gini ba. Ya zama wannan gida za a kira shi da sunan gida. Ka tashi za ka tafi, ka ce za ka tafi gida, ba wurin kowa ne gidan ba, su ita matacce gida ta ƙwarai. Amma rashin mace ta ƙwarai, babu fitinar da ta fita a cikin ɗaya daga cikin manya-manyan fitintunin da ake ɗan adam yake iya fuskanta. Ka nufo gidanka ka ji gabanka yana yankewa yana faɗi. Ka nufo gidanka ka ji ka shiga cikin tashin hankali, ka zama ba ka da yalwa, ba ka da natsuwa. Amma in kana da mace ta ƙwarai, to kullum za ka ji ka cikin natsuwa, kullum za ka riƙa jin ka a daidai kake, kullum za ka riƙa jin ka a sama kake, komi naka kana ganin zai iya zama maka da sauƙi. Wannan kaɗan ne daga cikin alfarman ko kuma alkhairin da ke tattare da mace ta ƙwarai. To a cikin gidan aljanna ba guda ɗaya ba ce, ba guda biyu ba, a'a, za a lulluɓe, za a ba wanda yake jin tsoron Allah, Allah ya bashi aljanna, za a bashi irin waɗannan. Ɗa namiji misali, Allah ya halicce shi ko a duniya a ƙa'idar rayuwarsa shi mutum ne wanda yake buƙatan ya ga wancan, ya ga waccan, ya ga waccan, ya ga wancan. In ka ga ya yi haƙuri da guda ɗaya, ko ka ga ya dage ko ya juƙe a gaban guda ɗaya, to ƙila ba mamaki akwai dalilin da Allah ya sa mashi haka. Amma dai a zuciyarsa ko ya faɗa ko bai faɗa ba, kuma lafiyarsa lau, to yana so. To Allah ya ce zai ba su masu kyawawan hali, hisan, waɗanda suke kuma masu kyawun fuska, masu kyawun halitta, masu kyawun yanayi, masu kuma kyawun gani. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukadhiban. Shin daga cikin ni'imomin Ubangijinku, ya kai ɗan adam da aljan, wanne ne kuke ƙaryatawa daga ciki? Allah ya ƙara faɗin wani abu na siffan waɗannan mata a cikin Alƙur'ani. Me Allah ya ce alhamma?
حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Hurun, wato suna da fararen idanu mai ɗigon baƙi wadda baƙin ya wuluk a cikinsa. Wannan misali ne ko kuma siffa ce aka bayar, saboda ɗaya daga cikin alamun kyansu ne aka tsokalo maka. Maqsuratun, waɗanda suke an katange su, an suturce su, an alkinta su, an mutunta su, fil khiyam, a cikin hemomi, wato a cikin gine-gine ko kuma a cikin wasu wurare waɗanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsatsara. Ko ina ka shiga akwai na wurin, naka ne ba na wani ba.
Duk inda aka shiga akwai naka ne ba na wani ba. Da wannan malamai sun sa kai komo a game da matan da suka rasu ko kuma suka samu aljanna, shin su ma ya za a yi? Wasu malamai da dama sun tafi akan cewa duk abin da Allah ya ce zai ba namiji, ita ma mace Allah zai yi mata. Saboda ai Allah ya ce duka kowa wanda ya aikata aiki na ƙwarai da mace da namiji, Allah Ubangiji zai saka wa kowa da abin da yake saka wa kowa, yake yin sakayya da shi. Saboda haka wannan Allah kaɗai ya san abin da ya shirya. Su ma matan ai suna son su mulki, suna son iko, suna son izza. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Shin daga cikin ni'imomin Ubangijinku wanne ne kuke karyatawa? Lam yatmithunna, gayi nan kaman wa'incan aljanna guda biyu da Ubangiji subhanahu wata'ala yayi bayani, matan da ke cikin wancan aljanna guda biyu na farko da aka bayar don kyautatawa irin ta Ubangiji ga bayinsa. Ya ce lam yatmithunna, su ma wa'annan matan na wannan aljanna guda biyun babu wani wanda ya taɓa taɓa su qablahum, kafin su waɗanda aka ba wa'annan matan ko waɗanda aka yi matan don su kafin su, don su babu wanda ya taɓa su. In sun babu wani mutum namiji ɗan adam da ya taɓa taɓa su, wala jan, hakanan kuma babu wani aljani da ya taɓa taɓa su. Kuma mun faɗa muku aljanu ma kan bi suna taɓa 'ya'yan mutane, akwai kuma 'ya'yan mutane da ke taɓa 'ya'yan mutane. To duka ba wanda ya taɓa raba su da aure ko da lalata ko da wani abu, babu wanda ya taɓa kusantansu. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Shin daga cikin ni'imomin Ubangijinku ya ku ɗan adam da aljan wanne ne kuke karyatawa?
متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام.
Su 'yan aljanna a cikin waɗannan aljanna guda biyu da Ubangiji ya ƙara musu a cikin domin falalarsa da rahamansa, muttaki'ina ala rafrafin, suna nan za su riƙa kishingida, suna kishingide akan wasu matasai ko akan wasu kushin kushin hudurin waɗanda suke kwarra kwarra kwarri irin na aljanna, wa abqarin, da abin da wasu irin shimfiɗu abqarin wanda suke na abqar. Menene dalilin da yasa ake cewa abqar? Tun a zamanin Larabawa na da, zamanin jahiliya na Larabawa, sukan zauna suka riƙa labarai irin labaran nan na ba da labari na nishaɗi. Amma in ana son a faɗi wani gari wanda yake irin kaman babu shi a duniya don a nuna wadata da walwala da jin daɗi, akwai wani gari na aljanu da ake cewa abqar a cikin irin wannan labaran. Duka Larabawa sun san wannan. Saboda haka Ubangiji don su fahimci irin abin da ake nufi, sai Ubangiji ya misalta masu misali irin wancan misali, wato abkar irin wancan gari da su suke hasashe suke jin duni daɗi gaba ɗaya ya ƙare tunda ba su san lahira ba a lokacin da ake saukar da Alƙur'ani. To yanzu ga wani abu makamancin kaman wato kaman irin abkar, irin makamancin irin wancan wanda suke hasashe na wancan gari na babban birnin aljanu da ake faɗi a cikin labarai. To da irin shi, da irin wannan katifu na abkar hisan masu kyan gaske. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Shin wannan an faɗa ne domin mutum ya hararo wa kanshi cewa daɗin ya wuce yadda yake hasashe, daɗin ya wuce yadda zai misalta, wato an zo ne kankat nan aka yi maka aka dakatar da kai, kada ko ka yi tunanin ko ka kai ka komo, iyakanta dai sai dai hasashen, kamar yadda daman ko a wancan a labari ake baka hasashe kake yi, to hasashen ne, amma wannan tabbas ne ba tatsuniya ba ne irin wancan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Daga cikin ni'imomin Ubangijinku ku mutane da aljanu wanne ne kuke karyatawa? Allah ya karke wannan sura da cewa tabaraka ismu rabbika, lallai sunan Ubangijinka ya tsarkaka, zil jalali wal ikram, ma'abucin girma da buwaya. Lallai alkhairi da ɗaukaka da buwaya ta tabbata ga Ubangijin da ya kulla dukkan abubuwan da ya kulla, ya lulluɓe ko ina da alkhairi irin nasa. Ubangiji Allah ka samu gama lafiya, ka kuma yi mana dace da abin da ke cikin wannan sura na dukkan alkhairi da ka faɗa, ka kuma kare mu da duk wani sharri wadda ka ba da labarinsa, Wadda za a iya samu na waɗanda suka saba maka. Allah Ubangiji ya datar da mu.